Allah ya ce to kuma ɗan adam, mun yi wasiya ma ɗan adam game da mahaifansa. Wa wasainal insana biwalidayhi. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, akan ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Allah ya ce ɗan adam ya tuna mahaifiyarsa ta ɗauke shi juna biyu, rauni akan rauni. Tun da mahaifiyarka ta samu cikinka, abubuwanta ba su taɓa zama mata daidai ba har sai ran da ta haife ka. Wa fisaluhu fi amain. Allah ya ce da ɗaukan cikin da kuma bayan ta haife shi a ci gaba da shayar da shi, ana kulawa da shi, sai da ta kwashe tsawon shekara 2 a cikin wannan ɗawainiyar. Allah ya ce wa in jahadaka na'am anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce to ka gode mun, ka gode wa mahaifanka, makoma gare ni take. Sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ce to amma idan suka nemi su tursasa ka, uwa da uba, ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, kuma abin baka da ilimi a kansa, ma'ana Allah bai saukar da dalili akan ayi musu da'a akan wannan shirkan ba, fala tuti'huma. Allah ce to kar ka musu biyayya. Wato yadda saƙon yake shine idan ɗan arziki ne, idan kujera yake kanta na mulki, kujera yake kanta na iko, inda za a ce mishi ka zaɓi uwa da uba ko kujeran, zai ce ya zaɓi uwa da uba. Duk wata dama da zai samu a rayuwa, in ɗan arziki ne, da za a ce to wannan daman da ka samu ka zaɓa, kowannar daman ko mahaifiyarka, zai ce ya zaɓi mahaifiyarsa. To Allah sai ya ce ko da mahaifi ne da mahaifiya suka nemi ka yi shirka da ni, ka mun tarayya, kar ka musu da'a, to ina kuma neman abun da bai kai uwa da uba kima ba a ce ka yi wa Allah tarayya. Jama'a mun fahimta? Duk abin da, duk yadda gidanka ya kai gida, inda za a ce to ka zaɓi ɗayan biyu, ko mahaifiyarka da mahaifinka ko gidan, za ka ce ka zaɓi iyayenka. Idan ofis ne a ce wannan ofis ka zaɓa ko mahaifiyarka da mahaifinka ko kuma ofis ɗin, ɗan arziki zai ce ya zaɓi mahaifansa. To Allah ya ce ko akan mahaifanka kai shirka, Allah ya ce ka taɓe. To ina kuma ƙimar abun bai kai ƙimar iyaye ba, kuma kai tarayya ma Allah akai. Mafi munin abun da za ka yi a rayuwa ka lalace. Mafi munin abun da za ka yi a rayuwa Allah ya fita harkanka shine ka mai tarayya da wani. Ka mai tarayya da wani abu ko ka mai tarayya da wani akan wani nau'i na hakkinsa da yake ɓanta da wannan hakkin. Saboda haka kowane musulmi daga cikin abun da ya kamata ya kiyaye ba dare ba rana shine dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Abu na biyu, bautan nan ka tsaya ka yi ta shi kaɗansa, kar ka mai tarayya. Wannan shine abu na farko da in ka tsayu da shi ka rabauta a duniya, ka rabauta a lahira. Kar wani abu a rayuwar duniya ya ɗauke ka ya kai ka zuwa ga kafirce ma Allah ko shirka wa Allah akan komai a cikin rayuwa. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la idha asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ma waɗanda suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ya ce in kai shirka, la yahbatanna amaluka, duk aikin da kai zai ɓaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar da aka gaya wa manzon Allah inda zai yi, Allah ai ya san manzon Allah ba zai shirka ba, amma dai saboda Allah ya gaya maka ba zai ragar ma kowa ba, ya faro maganan daga kan manzonsa.
Yaya za a yi kai a ce ka yi tarayya ma Allah, Allah ya barka? Manzanninsa da ya jero su, ina jin a cikin Suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Haka ne ko? Inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa min dhurriyyatihi wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku. Duka wannan tawagar annabawan, shi fa Annabi Ibrahim shi kaɗansa Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ai addahunna. Allah ya ce Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ci jarrabawan duka. Duka waɗannan manzanni, Allah ya ce walau ashraku, da za su yi tarayya ma Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk aikin da suka yi, Allah ya ce da ya ɓaci. Jama'a, kuna fahimta? Idan kamar Annabi Ibrahim da waɗannan annabawa, aikin da suka yi, idan suka yi shirka za a ce aikin ya ɓaci, to kai ka duba irin aikinka. Wata sallar sai an yi raka'a biyu ma kake biyo bayanta, aikinka zai saura? To wannan yana daga cikin abu da yawa daga cikin musulmai ba su ankara da shi ba. Ba ibadar ce kawai matsala ba, kaɗaita Allah da bauta a cikin ibada. Ya zama rayuwarka ka zama mai kaɗaita Allah a ƙudirinka, abin da ka ƙudurce, tawakkalinka, imaninka, samunka, rashinka, duka ka kaɗaita Allah. In za ka shekara 1000, duk sallar da za a yi da kai ake, kuma a sahun gaba kake yi, amma in matsala ta taso maka za ka tafi wajen boka ko wani abu da yake na shirka, to wannan sallolin da kake aikin banza kake, aikin banza kake, ba zai amfane ka ba. Wannan masifan ta rayuwar duniya ta sa da yawa daga cikin mutanenmu waɗansu suka shiga ƙungiyoyin tsafi saboda waɗansu bukatunsu irin na rayuwar duniya. Abu na biyu, sai ya ce mishi ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin, in taku, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min kardalin na fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun kabir. Yace mishi kuma ɗana ka sani, domin alaƙar bawa da Allah na biyu, bayan kai bawansa ne, ka gamsu kai bawansa ne, kuma za ka kaɗaita shi da bauta, to shine kuma ka zama kai mai tsoron Allah ne.